Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana nan lafiya. A yau muna tare da Uncle Bosho a cikin shirinmu na dandalin Hadiza Gabon, wanda muke ɗorawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official, inda zai amsa tambayoyinmu sannan zai ba mu labarai kala daban-daban. Ku biyo mu, sannan kada ku manta ku yi like, ku yi subscribe, and sannan ku danna mana ƙararrawa. A ƙasa za ku iya comment ko da zagi ne. Uncle Bosho. Ina son yi ma tambaya. Tambayar da nake so na yi, ina so ka bani, ka gaya mai yanda aikin da da na yanzu yake ta ɓangaren cameras, ta ɓangaren audio, ta ɓangaren yanayin light da ake samu da script da ake rubutawa da yanzu da da. Kamar yanzu za ka zo ka shiga location, za ka ga kayi wata 2, 3, 4. Haka da yake?
Wai kamar yadda ake yi yanzu da kuma kwatankwacin da, a na zaki haɗa, Hadiza.
Eh. Ta.
Wato yanzu ai sauƙi ne ya zo. Amma a da bayan ƙarfin ka kai da kuma ƙarfin injin da zai ɗauke ka maganar, to haɗawa ake yi. Amma yanzu misali mawaƙa, wani muryarsa ba ta da daɗi, amma da ya yi kwamfuta za ta goge ta gyara.
Wanke.
Eh. Amma a da, bari in fara miki da misali, an gama ɗaukan fim ɗin. Dama ita kyamarar girmanta ya yi zai girman wannan abu. Na rantse da Allah. Wata ke ko M3000 ne? Ko kuma don murna har murna muke an kawo M900. Rikekiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda haka idan aka gama, idan aka zo editing, kin ga yanzu ai laptop kawai zaka ɗauka kawai ka saka a ciki.
Ka fara.
In ka gana ma da an dame ka ma zaka iya ɗauka ka je canza guri. Amma da bidiyo to bidiyo za a ɗauko bidiyo ta kallon fim.
Eh, irin kaset.
A ajiye ɗaya madalla, a ajiye ɗaya a nan, ɗaya a nan.
Wow.
Lokacin su Makin Joe, su ba sai na dai, bari zan gaya miki sunansa ne.
To.
Idan aka zo aka haɗa fim aka ɗauko, sai a sa shi master ɗin a cikin wannan, sai a kuma a dinga television, sai kuma a kiki kiki.
Ana
Eh, yayi. Ya isa, yawwa, yayi. Haka za a ta yi. Idan kana son kuma ka samu ɗan wani abu da zai ɗan ƙayatar, sai a ɗauko wani fim. Sai a tsinko a ciki, sai a saka.
Sai a saka.
Idan kuma kika koma kamar misalin sound, wato bari mu fi labari.
To.
A da lokacin da aka, akwai wani fim da aka yi, Bosho Ban Mali. Gashi fim ɗin ya karɓu. Amma wuyar da na sha a lokacin da shi mai koya min waƙar, domin a titi ya same ni, ai ka zo, ai ita shi fim a cikin fim da aka sa wannan, aka sa mun gashin Ban Malin da komai da komai.
Yeah.
Sai aka kai mu studio, aka ce to, ya ce to za a gwada mun yadda ake waƙa da sauransu. Shi kenan aka samu aka sani a ɗaki.
Eh.
Shi yana fa daga waje. Shi kenan da an zo, to an gama, an gama, to za mu fara. Ga fanka na yi ba, sai a ce a kashe fankan nan. Sai ce ya a kashe fanka kuma. To ai ba a san hayaniyar ta shiga.
Hayaniyar ta shiga.
Idan aka fara, wai saboda an bar fankar za a dinga jin kurkur ɗin fankar a cikin abin da za a ɗauka.
Dole sai an
Saboda kai kana cikin ɗan ɗakin na za a kashe fanka.
Ga zafi.
To ni na rantse da Allah kafin a gama inda ka sa a mun wanka. Kuma numfashi zai dinga ɗaukewa.
To, alhamdulillah.
Allah Allah nake in ga an gama na fito.
Yeah.
A haske kuma na yanzu ai za ki ga ana ragewa, ana ƙarawa.
Kuma ba ta zafi.
To a da idan aka dalla ma ita, idan da daddare ne a cikin haske, in ka fita waje, sai ka dinga haɗa hanya. Yaya ne sha daga fim yake. Wallahi an goma da sun ga zan shiga lokacin mu, in na bikin sai ce daga aiki. To kin ga akwai bambanci ai.
Gaskiya akwai bambanci. To alhamdulillah an samu ci gaba. Tambaya ta ta gaba shine, social media yakan ɗau maganganu na cin mutunci, cin zarafi akan 'yan fim.
Cewa ba ma taimakon juna, musamman in ɗaya daga cikin 'yan fim ɗin suka fito suka je suna nuna ko neman taimako akan wani abu, zaka ga an juyo an ce, "Ah, ina wane da wane? Me yasa ba su taimako? Me yasa ba su kaza?" Menene a matsayinka na ɗan fim kuma wanda ba yau ka shiga wannan harkar masana'antar Kannywood, menene kake gani yake kawo waɗannan matsalolin, kuma menene expectation ɗin mutane akan duk wanda yake cikin harkar fim, and menene shi ɗan fim yake ciki?
Wato Hadiza, kamar yadda na faɗa kullum ina maganan nan, shi ɗan fim sai gode wa Allah. Kai, ba ma ɗan fim ba, duk wata sana'a da kake Allah ya baka ɗaukaka a cikinta, to sai kai ta godiyar Ubangiji kuma kai ta addu'a. Domin dama hasada za ka same ta ta kowane ɓari, ko zagi ko cin mutunci, ƙalubale. Amma ni ina ga ba ƙaramin rashin adalci ba ne wanda yake waje ya zagi wanda yake ciki, domin baka san, baka da haƙiƙanin menene ainihin abin da yake faruwa ga shi wanda yake cikin nan, kai a waje kake. Wataƙila kai kana ganin fim ɗin da yake yi, a'a, ai kuɗi ke samu. Wataƙila shi kuma abin ba haka yake ba. To kikan kenan ai rashin adalci ne ka yanke kat don wani a cikin masu aikin fim ya samu larura, baka da yaƙinin ma an taimaka masa ko ba taimaka masa ba.
Shine.
To kuma kawai ka yi wankan tsarki ka faɗo kana cewa ina fim ɗin suke, me yasa suke haka, ba su da kirki, a'a.
Ni a tunanina ma, ba wai na katse ka ba, gani nake yi kamar akan ɗora wa ɗan fim wani nauyin da idan bai ga dama ba, ba dole sai ya yi ba.
To, dala ana zuwa. Idan ce aka taimakawa baba, ina fa da baba. Idan ce aka taimakawa mama, ina fa da mama. A cikin akwai masu 'ya'ya da yawa.
Haka.
Akwai masu 'yan uwa da yawa.
Haka.
An bincika baka taimaka musu. An bincika baka taimaka musu mu za a yi wankan tsarki kuma a ce alhamdulillahi, ni na san cewar akwai waɗanda 'yan larura ce suka samu, akwai waɗanda za su zo ba wanda isa ne su taimaka musu, ba wanda isa ne. Akwai kuma waɗanda a watakila ko a zance ko a hira su faɗo wata magana wanda za a gane cewar a suna da.
Amma yawancin lokuta wayannan abubuwa sukan faru ne a lokacin da mu da kanmu muka fito muka faɗi wa'yansu abubuwa, ko kuma baka nemi wani taimako ba, daga baya sai ka zo a je maganan ya fito sai ya zama wani maganganu daban. Allah dai kawai ya kyauta.
Hadiza, ke fahimta waccan magana na faɗa cewar ita rayuwa dama dole ka fuskanci irin wannan ƙalubalen, dole tilas.
Allah ya iya.
To amma dai mutum ya tabbatar da ina da yaƙinin abin da yake faruwa kafin ka yanke hukuncin cewar ai wani ba ka kyautawa. Ehe.
To. Na gode sosai, Uncle Bosho. Abin da nake so in sani, kuma na tabbatar masu kallo suna so su sani a kanka. Wasu lokuta kana shiga wasu characters inda kake canza daga yanda kake. Ya kake yi ka yi switching daga wannan character? Because wani lokaci zaka daɗe a wannan set ɗin. In ka fita, ya kake yi ka cire wannan character ɗin daga jikinka? Ko kuma duk wannan characters ɗin yana part of you ne a wannan lokacin, kuma in ka gama fim ɗin ma yanda kake a hakan kake? So duk wanda zai ganka ko da a waje ne zai ga kamar, oh, wannan kaza ne, wane ne, ko kuma zai yi min character kaza. Ina so mu sani yanda kake yi kai switching.
To, ni dai na ɗauki fim riga ce. Idan aka ce ga kyamara, ga darakta, ga kowa an haɗa dai, shi kenan. Lokacin da aka ce action, to sai aka ce Bosho a tsoho za ka fito misali, shi kenan wannan gaya mun tsohon da aka yi, shi kenan.
Sai ka koma.
Sai in koma kawai, sai in fara na wai hajiya, wani ɗaki na kyan ne? Something like that.
Gaskiya ne.
Ni kawai abin da aka sa na kai a ciki shikenan, ana gaya min kuma na san shi zan yi, to a lokacin zan ɗauka, kuma ina tashi na gama na cire shi.
Wasu abubuwa ne haka, Wasu abubuwa ne za ka iya tunawa daga lokacin da ka fara harkar fim zuwa yanzu da suka ɓata maka rai ko suka burge ka daga ciki da waje?
Gaskiya da yawa. A harkar fim, Hadiza, na je inda ban taɓa tunanin zan je ba.
Masha Allah.
Na riƙe dukiyar da ban taɓa tunanin zan riƙe ba.
Alhamdulillah.
Na ci abincin da ban taɓa tunanin zan ci ba. Sannan abin da yake ɗan kamar ɓata min rai, wato kai ƙoƙari kake ka nuna ma duniya ga yadda ya dace fa ta yi. Shi ɗan fim dama ai kamar malami ne, amma a cikin nishaɗi. Nuna duniya kake so ka nuna wa kai ga fa yanda ya dace, ga yanda ya dace, ga yanda ya dace. Amma shi kuma wani ai kallon mahaukaci ma yake maka. Kallon wannan ai al'umma ma wannan bai da amfani.
Gaskiya.
To wannan abu yana ƙona min zuciya. Ni dai sai in ga idan ilimi ne ba wai yabon kai ba, wani wanda zai gaya maka wannan idan Ƙur'ani za ku buɗe za ka karanta inda ba zai iya karantawa ba. Idan kuma bokon ne ka je inda bai je ba. To amma wani lokacin kawai da ya zauna da an yi magana ɗan fim ta zai a karar wannan Wannan yan iskan.
'Yan iska.
Sun tafi Gombe. Gombe!
Gaskiya ne. Ba za a yi tunani aiki ne ya kai ka Gombe ba, halak ɗin ka gaji nema ba, kawai za a ce iskanci ne. Tambaya ta ƙarshe kafin ka ba mu labari shine yawanci za ka ga ana magana ana cewa za ka ga mutum ya shiga harkar fim yau, ko mace ko namiji. Za ka ga bayan 'yan watanni ko 'yan shekaru ya sayi ko ta sayi mota ko waya ko wani abu. Za ka ga mutane suna magana suna ha ba an ce mutanen nan ba sa samun kuɗi ba, to yaya suke yi suke sayan mota ko suke canza mota ko suke kaza ko suke yin tafiya? Menene abin da za ka iya faɗa mana akan?
To ai ni ana wata tunani. Harkar fim sana'a ce. Da a da can baya ake ajiye fim kawai a sana'a. Amma yanzu ai duniya ta waye. A cikin 'yan fim akwai wanda suke da sana'o'i, akwai ma'aikatan gwamnati. Yanzu ba wai zancen wasa ba, kamar ni bayan fim ina sana'a, nakan bar Kano ma. To kuma dan na samu dukiya
sai ka tambaye ni yaya dai na samu.
sai kuma ka zo ka tsiye ni ka ce ya aka yi na same ta?
In ji I think Adamu Zango ne ya ce idan ka talauce babu wanda yake ce maka kadara ne daga Allah ko kuma Allah ne bai, amma in ka yi arziki sai a fara tambaya a ina ka samu, me kai ka samu.
To.
Haka.
Saboda ka akwai wanda dama kafin ma su fara fim ɗin dama suna da dukiyarsu a hannu.
Haka.
Akwai wanda kuma sai ya fara sai kuma ya riƙe biyu, ya je fim kuma ya sana'arsa.
Haka.
Kaga yawan can ka ga mutum da wata dukiya har kuma ka dinga cewa to wai ya aka yi wani ma ya samu wannan ne. Kai ai kuɗi suke samu. A'a.
Ana yawan cewa wai mu 'yan fim ba mu aure, musamman mata. Me za ka ce a kai?
To ai shi aure na rufin Allah ne.
Kun dai ji.
Shi aure ai nufin Allah ne. Duk matar duniya da akwai mijinta, duk namijin duniya akwai matarsa. Sai dai lokaci kurum. Amma dan ka ga mace ka dinga cewa ai ba sa aure. A cikin ai bayar da waɗanda suka mutu akwai wanda suke auren kuma har yanzu suna na a ɗakin mazajensu.
Har yanzu.
To, so daga dan wani ba kawai ci yake ƙoshi, da ya ci ya ƙoshi kawai ga me zai ne sai kalli yan fim. Kamar ɗazu ina zaune kusan ƙarfe 7 ko 8 ne na safe aka sa hira a rediyo. Ina tun ko wani ne ya ɗauko wasu yara cikin rediyo ne ana hira da su, sai ake cewa to me zaka ce wa jan hankali ga iyaye? Sai da Allah su iyaye da Allah su dinga kula da yara saboda yawan kallon fina-finan nan na Hausa da suke yi yanzu. Don girman Allah Hadiza, idan ba na taɓa zuwa ƙofar wani gida ana bal kallon bal Yara sun zo da tabarmi. Na ce a'a, kai karatu za a yi ne? Bar za a yi, bar za a yi ƙarfe 4:30. Na ce Allah tsine muku albarka. Na rantse da girman Allah, wai bal ɗin ba za a saba ta sai ƙarfe 4
To.
na asuba.
To.
Wai anan za su kwana. Za a yi wata ƙarfe 7, ƙarfe 10 zuwa ko ƙarfe 1 ne za a yi. Za a dai a yi balabaran wajen guda nawa. Za a tsaya daga ƙarfe 1 kuma ba za a sa ba sai ƙarfe 4. Saboda wa'insu yaran sai suka zo da abin shimfiɗa. Wai anan za su Eh, wai anan za su kwana.
Suna jira.
Da asuba na yi, kin ga ko masallaci kenan ba za a je ba.
Saboda daga lokacin ne bacci zai fara.
To yanzu ba kai magana akan wannan ba sai akan wani abu da kai, oh my God. Wannan shine magana wannan, Hadiza.
To jama'a, a dinga yi wa mutane adalci. Sannan kuma I think abinda mutane suke ƙoƙari su ce ko ɗan fim ko kallon fina-finan Hausa zai kawo yaro ko kuma a gurɓata rayuwar yaro, ba haka bane ba. Ba fim kaɗai muke da shi ba. Hausa film, it's even clean. Ana kallon Indian film. Ana kallon Indian film, ba su da restriction. Babu. Komai ana kallo kuma ana sakawa a gidajen Hausawa ana kalla. Sannan kuma akwai social media. Kowa yana amfani da waya yanzu.
Wai wai wai.
So I think tarbiyya yana farawa ne daga gida. Ina so iyaye su kasance masu tarbiyyantar da 'ya'yansu, su koya musu what is right and what is wrong. So ko da sun kalli Hausa film, za su duba menene saƙon da yake ciki, mai kyau in ɗauka, mara kyau in ajiye. Da fatan kowa zai fahimta.
To jama'a, salamu alaikum. Sunana Suleiman Bosho kamar yadda aka sani. Da fatan za ku yi mana subscribing tasha Hadiza Gabon Officials domin samun fina-finanmu waɗanda suka ƙunshi ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Shawaka Allah.
Yanzu dai Uncle Bosho zai ba mu labari.
Wato Hadiza, da ake magana fim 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 fim. Ai ita TikTok.
Ha.
Wanda ya kafa TikTok. Wato Hadiza, TikTok.
Ta.
Baturen da ya fara tunanin kafa TikTok ya cuce mu. Kin san 'yan fim daban, jaruman Kannywood daban, jaruman TikTok daban.
Gaskiya ne.
To shi da ya fara tunanin kafa TikTok tun a 1145.
Okay.
Yana kin ajiye gurgurun?
A zan sha ruwa ne.
Oh, that's right.
Okay.
Ɗalibi ne na jami'ar Warwick University.
A China kenan.
A China kuma.
Okay.
London. Sarauniyar Ingila ta yanzu wacce ta mutu. Kanin uwarsa shi wannan wanda ya kirkiri TikTok ya to kanin uwarsa. Ba za ki tsaya labarin. Kin gane? Sarauniyar Ingila Queen Elizabeth wacce ta mutu kwanan nan. To kanin uwarsa shi wanda ya kirkiri TikTok. Kanin uwarsu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da ita Elizabeth.
Ya sunan shi?
Eh? Elizabeth.
Sorry. Jama'a, mun gode sosai da fatan kun gamsu da TikTok da program da muka yi da amsoshin Uncle Bosho, da fatan za mu fahimci juna, za ku yi mana adalci, mu ma za mu yi muku adalci. Mun gode sosai. Uncle Bosho, Allah saka da alheri da zuwa.
To Madalla, madalla Hadiza.
Barin abubuwan da kake yi ka zo mana. Amma kuma za ka yi min shout out.
Masha Allah. Akan hanya mana ke yanzu ai.
Wallahi, na sani.
Isra'ila zan tafi.
Bala'i.
Kin san rigimar da suke cewa kai ni Ni kaɗai aka tura ni in raba su.
Kai kaɗai.
Na rantsi da Allah kuma duk sai sun rabu wallahi. Da kokara zan shiga faɗin.
Ya za ka yi?
Yanzun nan tashi zan yi in shiga cikin Isra'ila.
Kai.
Sai sun rabu faɗin dole. Sannan in gangara in shiga Rasha. Blackmail Putin, kin san da Blackmail Putin da ubana 'yan maza ne. Billahi lazi 'yan maza ne.
Sorry.
Na rantsi da Allah 'yan maza ne.
Okay.
Da Black da Malfutin da uban Malfutin da ubana wallahi 'yan maza ne. Shi kuma ya suna mace shugaban ƙasar wancan ƙasar da ake lalaka musu wuta?
Ukraine.
Ukraine. Ai ya jawo.
Wallahi, wallahi za ka mu. Wallahi za ka.
Rabuwa zan je suke. So ake aje a yayyafa wa musibar ruwa.
Okay. Okay.
Ya rabu. Ai Hadiza, al'amarin rayuwar nan sai dai addu'a. Ɗazu ne muka je wani gari za a yi suna.
Eh.
Abokina ya gayyace ni. Na sai masa rago, na sai goro ɗauri biyu da alewa katan uku. A aka shiga masallaci, liman ya zo. Ana salati 10 ga annabi ya sallallahu alaihi wasallama. Gashi abokin na ya sha babban riga ga hula. Sai kullum. Ina goro aka ce gashi, ina alewa aka ce gata, aka raba kowa.
Eh.
Aka bari aka je jefa a baka. Sai da ya ce, ana ya sunan yaron? Sai ya ce Ungulu. Na ce, "Ah, Ungulu kuma? Ban gane ungulu." Na ce ban gane ba ya ungulu.